Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa, barkamu da haka kuma barkamu da sake dawowa cikin wannan shirin na mai albarka, wato Lohami Technology. Yan uwa, yau insha Allah ina so zan nuna muku hanyar da za ka iya browsing ko da wayanka tana cikin offline mode, yayin da ka sanya wayan naka wato cikin wato fly mode. So yawancin mutane idan wato masu amfani da Android, idan har suka ji an ce an sa waya fly mode, to shikenan, suna ganin kamar ba za a ƙara ya moranta ba, sai dai kai kallo kaɗai shikenan. Kuma suna tunanin in aka sanya fly mode ba za ka yi kira ba kuma kira ba zai shigo maka ba. Tabbas haka ne dai a iya tunanina, saboda kun san ilimi yana da yawa. Okay, so a wannan fly mode ɗin da kuke gani, ko da ka sanya shi, insha Allah zan nuna maka hanyar da za ka yi browsing, ko da ma misali a ce kira ne baka so a kira ka, kuma kai ma baka so ka kira, ma'ana kwata-kwata dai baka buƙatar takura. So duk da dai kwanakin baya na kawo wani bidiyo makamancin haka. Okay. So yan uwar Allah, kafin mu ci gaba na roƙon ku alfarma da ku taimaka ku danna mana alamar subscribe. Idan bidiyon ya burge ku, za ku iya yin liking kuma za ku yi comment da albarkacin bakin ku. Inda muka yi kuskure za ku iya gyara mana, inda kuma ba ku gane ba za ku yi tambaya, insha Allah za mu ƙoƙarin ba ku amsa. Yan uwa, kana cika ku da surutu, kai tsaye bara mu je cikin bidiyon. So kamar yadda dai na faɗa can kwanakin baya na kawo wani bidiyo makamancin haka. So kusan dai hanya ɗaya ne ake bi, amma akwai bambanci. Wancan zaka wanda na kawo na kwanakin baya, shi zaka hana kira ya shigo, amma kuma kai a lokacin zaka iya yin kira kuma zaka yi browsing ɗinka normal, amma kira ba zai shigo maka ba. Shi kuma wannan wanda zan gabatar na yanzu, shi kuma kira ba zai shigo ba kuma kira ba zai fita ba, amma sai dai zaka yi browsing in har ya kasance kana da data. Okay. So wannan wani code ne za mu yi amfani da shi, kuma shi wannan code ɗin da kuke gani wato USSD code ne, kuma sai dai ba kowane waya ba. To idan kana amfani da Infinix, Tecno, Itel, so guda uku nan kamar da na lissafa muku. So kun ga ban san Oppo ba, ban san na Huawei ba, ko Oppo tana ɗaukan shi ko ba ta ɗauka, ko ba gaskiya ba. Samsung ma ban san shin ko tana ɗaukan wannan ba, amma ba abin mamaki ba ne Samsung ta iya ɗaukan wannan code ɗin, kun gane? To amma kamar da kuka ga na lissafa muku wannan wayoyin guda uku na baya, so su ina sa ran suna ɗaukan wannan code ɗin. Okay. So idan ya kasance kana buƙatar yin haka, na farko idan kana amfani da wannan wayoyin kamar wato Infinix, Itel, Tecno, so za ka zo wato, sorry, za ka zo nan dialer naka. Okay, ka kula sai ka danna, amma sai ka riga ka je ka sanya flight mode ɗin kamar da kuke gani. Ina ma yake? Dole sai ka zo nan ka rufe haka, kun gane? So yanzu ni ina amfani da Vivo ne, amma ina faɗa muku ne idan kana amfani da, in kana amfani da Tecno, in kana amfani da Tecno, Infinix ko wani, sai ka zo nan, sai ka zo, amma sai ka buɗe datan naka. In ka buɗe datan naka, in ka buɗe ta kamar haka, sai ka sa flight mode, sai ka zo nan gurin, kun gane? Sai ka sanya, sorry, sai ku sa star hash star hash, sorry, star hash star hash 4 636 hash star hash. So wannan code ɗin, if you are using Infinix, Tecno, Itel, you understand me, right? Okay, so za ka yi amfani da wannan code ɗin, shikenan ƙarshe sai ka sanya star, zai buɗe maka option. Okay, but now I'm using Vivo Y50. So idan ya kasance kana amfani da Vivo Y50, kun gane? Bara mu fita nan gurin. In kana amfani da kakkuji na cewa Y50, na ɗan yi mistake, kowace Vivo, in dai Vivo ne dai. Ok, ita Vivo ba za ta ɗauki wannan code ɗin ba kwata-kwata. Kamar inda a ce yadda na sanya shi, in a ce a wani waya ne, kamar irin wanda lissafa muku, kawai zai buɗe ne normal, kun gane? Ok, so yanzu idan kana amfani da Vivo, dole ne sai ka je nan setting. In ka je setting, sai ka zo ka shiga system management. But wannan system management, it depend which kind of the phone you are using. Sai ka shiga, saboda wata za ta nuna maka mode ɗin nan. Sai ka zo nan gurin about phone da kuke gani. In ka zo na about phone, sai ka taɓa kamar haka. In ka taɓa shi kamar haka, sai ka a hankula ka taho haka, sai ka scroll up, sai ka zo nan gurin inda aka rubuta, me yake da suna, wato software version. Sai ka taɓa, ina kamar sau bakwai ne, kun gane? So in kana cikin taɓawa, nan ƙasa zai nuna maka wani, bara ku ga. Ni da yake na riga na yi, kun gane? Za nuna maka "No need, you are already developer option." Kun ga wani baƙin abu ne ya fito, bara ku ƙara ƙara na. Kun gani, "No need, you are already developer option and developer", kun gane? Okay, so abin da ake buƙata, sai ka dawo baya. In ka yi, sai ka dawo baya sau ɗaya, shikenan, sai ka yi scroll up, sai ka zo nan wato developer option. Kun ga shi nan, sai ka shige shi.
In ka riga ka shige shi, sai ka zo wannan option na farko, developer option ɗin, sai ka kunna shi. Ku kula, gashi aka ce "Allow developer option settings". Aka ce "These settings are intended for developer users only. They can use your device and applications on it to break or misbehave." Sai ka ce okay, sai ka just go back. Okay, matakin farko kenan. Okay, abin da ake buƙata, sai ka zo sai ka kunna datan ka. Kun ga ka kunna datan ka ko? Sai ka zo sai ka shiga flying mode. Ina maku magana idan kana amfani da Vivo kenan. Ka kunna datan ka, sai ka zo ka shiga flying mode. Kun gane? In ka shiga flying mode ko? Okay, sai ka zo kai baya, sai ka zo me ka shiga nan. Kun ga yanzu muna flying mode kwata-kwata, kun gane? Okay, sai ka zo ka sanya wato star hash star hash, kun gane? In ka sa star hash star hash, shikenan, sai ka zo ka sanya 4 8 3 wannan 3 8, kun gane? Sorry. Yeah, 3 3 8 ne. Sai ka sanya hash star hash star. Kun gane? Let me go back again. Star hash star hash. Kun gane? Sai ka sanya 4 8 3 8. If you are using Vivo, wannan code ɗin za ka yi amfani da shi. Sai ka sanya hash star hash star, zai buɗe maka option. So sai ka zo wannan, ga wani three option nan, phone information, usage statistics, Wi-Fi information. Sai ka shiga phone information. In ka shiga again, sai ka bi a hankula duk inda ganin kaka sake ka taɓa. In ka sake ka amfani da wannan code ɗin ka shiga nan ka rikita wayanka, wallahi ba da matsala da kai ba. Okay, sai ka zo wato mobile radio kamar da kuke gani, sai ka taɓa shi. Ka bu, sorry, gashi kamar haka. Okay, so wannan kenan ya riga ya buɗe, wato mobile radio power ɗin nan ya riga ya buɗe, shikenan, sai kai back. So yanzu kun ga muna fly mode, kun gane? Kun ga yanzu muna fly mode. Bara mu je YouTube. Kun ga kamar da kuke gani, kun gani? Misali yanzu kun ga muna fly mode kamar da kuke gani. Kun gani? We are in fly mode right now. So bana neman searching. Kun gan shi?
So, what's your day usually like?
What's my day usually like?
So yan uwa, kamar da kuke gani dai, kamar da kuke gani, kun gani? Gashi in ka je YouTube you can play, kuma za ka yi browsing ta kowane hanya ma.
Zan nuna muku wata hanya guda ɗaya.
So kun gani? Yanzu wannan na shiga channel nawa ne. So za ka yi play any video in dai when you are in YouTube. So kuma bara ku ga mu je like browser. Sorry. Just za ka yi browsing direct in dai ya kasance ka bi wannan option ɗin. Na zuwa. Bara ku ga. Gashi. Ina fatan kuna bibiye da ni. So kamar da kuke gani, in dai insha Allah za ka yi duk abin da kake buƙata. Duk abin da kake buƙata za ka yi in dai har ya kasance ka bi wannan matakin da na nuna muku. So kar ku manta wannan code ɗin da wancan na irin su Infinix da Itel, Tecno daban da kuma na Vivo. Kun gani? So WhatsApp, duk inda dai, in dai browsing ne, you can browsing on any social media. Kun gane? Okay, so yan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Daga naku Lohomi Technology.